Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Me sunanka?
Sunana Sama'ila Usman.
Me sunanka?
Sunana Ɗahiru Bello.
Me sunanka?
Muhammad Agali.
Sunanka?
Muhammad Ibrahim.
Me sunanka?
Abubakar Usman.
Sunanka?
Sadat Usman.
Shamsu Muhammad.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander, IGP Special Tactical Squad, Minna Sector, Force Headquarters Abuja, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf. Na yi niyyar gabatar da ƙaranku a gaban kotu. Shin kuna da bayani da za ku iya yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma alaƙa da miyagun bindigogi masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49 da muka kama ku da shi? Akwai bayani?
Muna da bayani.
Kayayyakinku ne nan? Kayayyakinku ne? Tabbas kayayyakinku ne? Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta muku ba ne ko bisa ga alkawari don ku gaya mana gaskiya. Amma duk abin da kuka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, an ɗauki statement naku ai. Haka muke video record, shi kuma zai kasance shaida a kanku gobe in muka gurfanar da ku a gaban kotu. Kun yarda za ku yi bayani ba tozarci? Za ku yi bayani ba tozarci? Za a yi bayani ba tozarci? To Sama'ila, ina jin ka, me ya kawo ka nan?
Ranka da abin da ya kawo nan, fashi da makami ya kawo ni a nan. Sannan ban mancewa wata rana Asabar, ban iya tuna ko kwanan wata nawa ne. Na zo na ɗauko Muhammadu Agale da Ɗahiru Bello da Buzu da Ibrahim Buzu, gashi nan Buzu Buzu ɗin ga. Sai mutum guda wanda ba a kama ana ce mai Ahmadu. Na ɗauko su daga Sokoto za mu zo Jega wajen wani shago a yi fashi. To Allah bai ƙaddace aka fashin ba, sai aka kama mu ga hanya. Shine.
Da za ku je fashin nan, bindigogi guda nawa kuka ɗauka?
Guda uku ne aka ɗauko, ranka daɗe.
Guda uku. Kana iya nuna mana su?
Eh, insha Allah.
Na suke?
Ga sunan na ƙarshen ga.
Ɗahiru Bello, haka ne?
Haka ne, ranka.
Me ya kawo ka nan?
Fashi da makami.
To za ka yi mana bayani mu ji, na ji muryanka ƙasa ƙasa, ko ba lafiya ne?
Zai yi muku bayani, ranka.
Ba lafiya ne?
A lafiya ta ƙalau.
Ka samu sauƙi yanzu?
Na samu sauƙi.
To Allah sauka, yi bayani mu ji.
Wata rana, ranar Asabar, ba zan iya tuna kwanan watan ba, kamar 28 ga wata ne ko da shida. Sama'i Muhammadu Agale ya kira ni ya ce yanzu za a je aiki Jega inda za a samu kuɗi, yanzu in cin musu da shi da Sama'ila, ga sunan sun riga sun haɗa komi, ni suke jira. Sai na zo na cin musu bakin kara, suka ɗauke ni da mota muka je Welcome to Jega. Muna kai can sai aka kama mu ba tare da mun riga mun aiwatar da fashi da makamin da muka je yi ba.
Da za ku je fashi da makamin nan, wasu irin bindigogi kuke tare da su?
Bindigogi guda uku ne AK.
Kana iya gwada mana su, suna nan?
Ga sunan.
Ka taɓa zuwa gidan yari?
Na taɓa zuwa gidan yari sau biyu.
Me ya kai ka gidan yari?
Na farko faɗa ya kai ni, na biyu kuma waya muka sai aka yi mana tuhumar fashi da makami.
Bayan shi muna da tuhume-tuhume a kanku da kai da abokanka kan fashi da makami a garin Sokoto, Kebbi, Niger, Kogi da ɓarayin Abuja da kidnapping. Da ina da ina kai aiki na fashi da makami?
Sokoto kawai na taɓa aiki, ban taɓa zuwa ko ina na yi aiki ba, ranka ya daɗe.
Aikinka nawa a Sokoto?
Aiki biyu na yi tare da Abubakar.
To kana yi mana bayani mu ji.
Mun je wata rana Abubakar ya kira ni bayan mun fito daga gidan yari, na samu numbar shi, ya kira ni muka haɗu da shi, sai ya ce akwai aikin da zai nuna mai a Ƙofar Kware. Muka je Ƙofar Kware ya nuna mai, ya ce ko da ya zo da daddare bai gane hanya sai in jagorance su a je. Muka je aka yi aikin Ƙofar Kware, muka samu ₦5,000. Bayan wannan kuma Fashi da makami muka yi a Ƙofar Bindigogi AK guda biyu.
Wane irin aiki kuka yi a Ƙofar Kware? Da wasu irin bindigogi kuka je da su? Wasu kenan?
Ga suna.
Da su kuka je aikin nan? Bindigogin waye wayannan?
Bindigogin Abubakar ne.
To Abubakar, bindigoginka kenan? Ina ji.
Bayan wannan sai ya ce ba a samu kuɗi ba, zai koma duba wani, sai Shamsu ya kawo aiki wanda ake kira Shamsu SP, ya kawo aiki a gangaren A gangaren Fakon Idi muka je da shi na duba aikin, sai na faɗa ma Abubakar cewa na je na duba aikin.
Wane irin aiki ka duba?
Fashi da makamin da za a yi a gidan. Sai muka je aka yi fashi da makami inda aka samu kuɗi naira miliyan 2 da wani abu, daga ciki aka ba mu naira 170,000 70.
Waye ya rabon kuɗin?
Umaru ya yi rabon kuɗi.
Waye Umaru?
Ba a samu kama shi ba.
Da kai da wa da wa kuka je wannan fashin?
Da ni da Shamsu da Abubakar, saura da ya zo da su ba zan iya gane su ba, amma na ji ana Umar, na ji ana Sarkin Fada.
A Sokoto na iya tura yara bisa ga binciken da muke yi, na ce ni bari in zauna in ci gaba da wasu bincike, su je ku gwada masu duk gidajen da kuka yi fashi. Haka ne kuma kowa ya nuna.
Haka ne.
To na inda kuka kashe wannan ƙaramin yaron, me ya faru?
Ranka ya daɗe, ban taɓa kashe kowa ba. Kuma ni ba ni na kai su ba, yaren shiya da yake inda aka yi aikin fashi da makami zuwa can inda aka yi kisan babu nisa, sai yaren shiya suka ja.
Inda kuka yi aiki kenan.
Inda muka yi aikin fashi da makami sai yaren shiya suka kai su wurin.
Wasu yaran shiya kenan?
Yaren shiyar da muka sama inda muka yi fashi da makami.
Me ya sunan shiyan?
Fakon Idi.
Bayan su kana da bindigogi a nan naka?
Ba ni da bindiga ko guda, ban taɓa riƙawa ba.
Me ya tsakaninka da mai saje?
Ban taɓa gani ne ba kuma ban taɓa sanin inda shike ba, ranka ya daɗe.
Muhammadu Agali.
Eh, ranka ya daɗe sa.
Kai wani iri ne?
Ni musulmi ne.
Wani yare?
Buzu ne ni.
To. So me ya kawo ka nan?
Fashi da makami.
Ka a tabbas ka yi ko dai baka aikata ba ana tuhuma ne?
To mun aikata guda guda, mun je mu aikata ba aikata ba an ka kama mu.
To me ya faru?
Abin da ya faru, shi Sama'ila ni na mance ranar ya zo Sokoto ya ɗauko ni da Sama'ila da Ɗahiru Bello da Buzu da Ahmadu wanda ba a samu kamawa ba. Sun zo sun ɗauko mu, mun je mun ɗauko hanyar nan ta Jega bisa da cewa za mu je wani shago a yi fashi da makami. Mun je ba mu kai shagon ba an ka kama mu.
Ɗahiru, haka ne?
Haka ne, ranka ya daɗe.
Bindigogi nawa kuka je da su?
Guda uku.
Ina bindigogin?
Ga guda, ga guda, ga guda.
Ya aka yi ka mallaki bindigogin nan guda uku?
To bindigogin nan wani da aka ce ma Buzu mai geme shi adda bindigogin nan, yana kawo su da Nijar yana sai suwa, to shi ya sai san ma Ɗahiru su, na Ɗahiru na bindigogin nan.
Nawa ya sayan ma Ɗahiru su in ka ce na Ɗahiru ne?
To wallahi ban sani ba.
Ɗahiru, ka ji abin da ya ce?
Na ji abin da ya ce, ranka ya daɗe.
Bindigogi naka ne?
Ba nawa ba ne, ranka ya daɗe.
In za ku je fashi, dawa dawa ke riƙe bindigogin nan?
To ranka ya daɗe, fashin gada mun ka je ɗaya na More na can gangare mun je da Sadat, ni na riƙe guda. Akwai sauran mutane sun riƙe wasu.
Dawa dawa?
To shi Ɗahiru bai riƙe guda ba. Ahmadu ya riƙe guda, Umaru ya riƙe guda. Sai ni da na riƙe guda.
To ban da shi fa, ina ne kuka je ka harbe kare?
Nan na wurin.
Nan ne ka kashe masu kare. Nawa kuka samu a gidan?
350 mun ka samu.
Dubu ɗari Nawa nawa kuka raba?
uku da hamsin. Abinda mun ka samu kowa mun ka samu wasu 30 30 sun ka samu.
Wasu fa?
Wasu sun samu ina ganin 30 da wani abu abu. Kamar ko da uku ko da huɗu.
Da kai da wa da wa kuka je wannan fashin?
To abinda mun ka je mu bakwai mun ka je fashin.
Da kai da wa da wa da wa?
Da ni da Sadat. Da ni da Sadat, Umaru da Umar da Ahmadu, Ɗahiru, Sa'idu da Adamu. Mu bakwai mun ka je, bakin mu kenan.
Kai, me sunanka?
Muhammadu Ibrahim Buzu.
Muhammadu Ibrahim Buzu. Ka ji bayanin da suka yi?
Na ji bayanin su.
So nawa kana zuwa fashi da su?
Wangara ina gida sun ka kira ni, ina wurin aikin baro. Sai Muhammadu ya kira ni ya ce min za mu je wani wuri da aka samu kuɗi.
Muhammadu, banda wanga da kuka je za ku aiwata a Kebbi da muka kama ku da Buzu. Kun taɓa wani fashi da shi?
Ba mu taɓa ba wallahi.
Ku nawa kuka je wannan fashin?
Mu huɗu.
Na Kebbi?
Na Kebbi mu huɗu. Da Sama'ila, da Ɗahiru, da Buzu, da wanda ba a kama ba, mu biyar kenan.
Sai kai?
Sai ni a.
Haka ne?
Haka ne, ranka ya daɗe.
To kai ya aka yi ba mu kama ka ba a wajen ka gudu zuwa Sokoto?
Ranka ya daɗe, lokacin da aka biyo Sama'ila da bindiga aka yi arresting ɗinai, sai ya ja mota, sai motar ta faɗi, ta so ta faɗi, sai gambuna suka buɗe.
Sai kowa ya fita ya tsere. Da ni da wanda ake kira Amadu sai muka sheƙa da gudu muka shige muka yi ta tafiyan mu, ba a samu kama mu ba.
Muhammadu?
Ranka ya daɗe.
Ko Abakar ne?
Abakar ne.
Fashin ku nawa?
To, fashin mu biyar.
Da ina da ina?
Mun dai biyu ta su Ɗahiru.
Kai ne oga ko?
A.
To, ina ji.
Mun yi biyu ta su Ɗahiru, sannan na yi guda uku tare da su Umaru.
Da su Umaru.
Eh.
Yaranka gaba ɗaya su nawa ne?
To, ni daga Umaru sai Abdullahi suna a yarana.
To, sauran fa?
To, su Ɗahiru su can gaskiya suna shiga shiga, to Ɗahiru ko ina akwai shi.
Shi ma ogan kanshi kenan.
Ogan kaina ina.
To. Kai fa, me naka?
Ni ma fashi da makami muka yi.
A ina kuka yi fashi da makami?
A Sokoto muka yi fashi da makami a More.
A More.
Eh, gidan Alhaji Awaisu.
Wa ya kai 'yan fashin gidan?
Ni na kai su gida.
Shamsu, ka ji abin da aka faɗi?
Na ji abin da aka faɗi.
To, me ya faru, me ya kawo ka nan?
Fashi da makami.
Ka aikata ko baka aikata ba?
An je da ni, na aikata.
Ka taɓa zuwa gidan yari?
Na taɓa zuwa.
So nawa?
So guda na je.
Laifin me ya kai ka?
Kes ɗin waya ne, kuma da watan mu 3 an ka sake mu.
Tuhumar fashi ne?
Eh, an sa mana tuhumar fashi, da aka gano mai wayar sai aka sake mu.
Da ka je da su fashi, kuna riƙe da bindigogi ne?
Lallai suna riƙe da bindigogi.
Wasu irin bindigogi?
AK na suke riƙe da shi.
AK.
Eh.
Wannan baƙar bindigan fa, Muhammadu Agale, bindigan nan na ƙarshe.
Bindigar ga.
Ina, taɓa ta mu gani.
Ga ta.
Na waye ne?
Wagga ta Eh, G3.
G3 ko? To.
Ta mai geme ce.
Ta mai geme. To, ya aka yi ta zo hannunka?
Abin da ya sa ta zo hannuna, lokacin da zaina Nijar, akwai wani direba wani da ka kawo mai su ko na zaka tana cikin motar direban nan. Sai ya ce in zo don Allah in ina da wurin adana mai ita in ajiye mai ita har ya dawo.
Direban waye ne shi?
Direban shi ne, shi ni gani tare da shi, wani ma ma'aikacin abin gani.
Ma'aikacin me?
Kamar Road something ne.
Ma'aikacin Road yana zama a ina ne?
Shi yana zama a Sokoto. Shi ni nan gida ne ni ganai. Amma ɗan Sokoto ne ga alama.
Shi ma'aikacin?
Eh.
To shi kenan. Amma ka san inda za a same shi?
A gidan mai geme ni ganai.
Eh, amma ka san ma'aikatan shi inda za a same shi?
Ban sani ba wallahi.
To, amma in ka gane shi ka san shi?
In ni gane na san shi.
To shi kenan. Za mu taƙaita bayani a nan, in muka sake samun wasu hujjoji za mu ci gaba da recording naku.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.